Way. Number one, Adamu Zango, kai ne mutum na farko wanda ya fi kowa ɗaukaka, amma ka fi kowa talauci a Kannywood. Babu mate ɗinka wanda yake da ɗaukakan ka kuma yake da talaucin ka a Kannywood. Number one kenan. Wannan shi zai tabbatar maka da cewa da ni da kai ba ɗaya bane. Na farko. Na biyu, kai ne mutum na farko wanda ni a rayuwata na taɓa gani wanda hasada shi ta wuce guri. Bari in baka abin da sani ce maka kana da hasada. Adamu Zango, lokacin da ka zama star, babu wanda ke ja da kai. Saboda a lokacin a rawa ka samu Lilisko, ka samu Sani Mai Iska, mijin Fati Muhammad. What happened? Ta gurin rawa ka bence wa'annan mutanen. A gurin acting ka samu waɗanda suke battling, Sani Danja ne da Ali Nuhu. Aka zo aka cire Sani Danja daga cikin zancen, ka dawo da kai da Ali Nuhu. Aka dawo ana haka, kai overtaking, ka dawo kai ne mutum na farko da fans suke son su kalla. Kai ne mutum na farko da producer suke bin ka ko ina kake da kuɗi a boot, a jaka, a transfer. Kana ji? Duk wannan ta zo sai da ka dawo kai ne number one top. In ka je ka samu wasu tsofaffi iyayen maza ka sun ce maka su sun san waye, sun san waye, amma wa suke so? Adamu Zango. Wa suke so? Adamu Zango. Aka dawo abu ya zamo rikici, aka fara maka bakin ciki ne, aka fara maka hasada ne, ka saki album Bahaushiya, aka zo aka yi rawa, kai abu mai kyau madadin tun daga lokacin.
Lallai ko shakka babu, Soja Boy, ka taro match ɗin da baka da 'yan wasa. Wallahi ka ɗebo ruwan dafa kanka in dai ka ce za ka ja da Baba Ado. Wai abin tambaya, Soja Boy, yaushe ka fara trending a arewa da har Baba Ado zai fito ya magana, ka fito wai kai ma kai magana da sunan raddi, har kana jiran wai ya ƙara yin magana akan maganar da kai? Yaushe ka fara trending? Last naji kana yin ma'amala da manyan mutane wanda suke cikin masana'antar Kano, amma kai kanka, yaushe muka fara ganin ka? Yaushe ka fara fitowa aka fara jin muryarka a arewacin Najeriya da har za ka yi magana Baba Ado ya yi magana? Kai kake jiran Baba Ado, Adam A Zango? Haba, haba, hankali ba zai ɗauka ba. Wannan ba kai nazari mai kyau ba, ba kai tunani mai kyau ba. Na rantse da girman Allah, idan ka ce za ka ja da Adam A Zango, wallahi media sai ta gagare ka zama. Inda za ka sa duwawunka a media, wallahi sai ka rasa, inda za ka ja da Baba Ado. Adam A Zango, Adam A Zango, ana cewa sarki goma zamani goma. Ka je ka duba tun daga zamani goma har zuwa yanzu, Adam A Zango is the best. Haba, ya yi rawa ya karɓa gurin, ya yi actor ya karɓa gurin, ya je silima ya karɓa kuɗin, ya yi mai, ya yi mai. Adam A Zango, har kana fito kana magana kana cewa bai san abin da yake ba. Adam A Zango, kai Soja Boy, ganganci a lallai. Na rantse da girman Allah, ka iya bakinka akan Adam A Zango. Kai ka san masoyan Baba Ado kuwa? To ni ma ina ɗaya daga ciki. Kai ba masoyansa bane ba, tunda ba haka ake faɗa gaskiya. Wannan zuwa kai ka ci mai mutunci a
Okay, let's go into it. Adamu Zango, wala ban so in magana akan ka ba. Abin da yasa ban so in magana akan ka ba, akwai wani abu da Allah ya maka baka sani ba. Kana da dimbin masoyi, a cikin masoyan nan ina ciki. Amma dai ina masoyinka ba zai hana in gaya maka ba. I will tell you, kuma zan tabbatar maka da zaka ga fans ɗinka a cikin comment section suna tabbatar da magana da nake faɗa akan ka gaskiya ne. Ka faɗa a gurin zauren Ali Jita cewa kana ganin kuskure na, wasu abubuwan ban ma sani ba ina magana. Adamu Zango, Adamu Zango. Ha! Alright. First of all, rayuwa na da haka ba ɗaya bane. Ba kuma zai taɓa zama ɗaya ba. Ka gani? So don't even think of it because rayuwa na da naka ba ɗaya bane. Why do I say rayuwa na da naka ba ɗaya bane? Is one thing. Number one, idan ka duba zaka ga cewa kai mutum ne wanda kake da ɗimbin ɗaukaka a cikin tsari na stars. Akwai star, akwai superstar, akwai rockstar. A yanki inda ake Hausa film, kai rockstar ne fa, but unfortunately baka san kai rockstar bane. Me yasa nace baka san kai rockstar bane? You just want trending. You need to make money, bro. You need to use your own fame and monetize it, but you don't know how to monetize it, and it's so easy, it's so simple. Tun da kaga matsaloli na kuma kaga abubuwan da ban sani ba nake magana, amma ka kasa ka kira ni ka gaya mu a matsayin ka wanda kake da number na, kuma in kana bukata na ka san yadda kake mun text a WhatsApp.
In maka responding. Ni bari in gaya ma matsalolinka da mutane da dama har fans ɗinka sun sani, amma an kasa gaya maka. Ka gane? Na taɓa gaya maka wannan lokacin da muka shooting ɗin Yahoo Boy, da muka zo na cire BNB, na saka a role ɗin BNB. In ba za ka manta ba, kafin mu shiga shooting, na ɗauko ka daga inda muke shooting, daga inda kake shooting. Za mu zo in dawo da kai hotel ɗinka. Tun ƙarfe 5 muke magana da kai har aka fito daga sallar magariba. A cikin mota na na kunna AC, ina gaya maka matsalolinka waɗanda ni na gani, kuma ka gaya mun ka ce in Allah da za ka ɗauka. To tun da har kai ka ga matsalolina ka ƙi gaya mun, ni yanzu bari in confirm. Ba kana gaining sympathy ba ne? Ba kana gaining momentum ba ne? Ba kana gaining ɗin what is it called? Trending ba ne? I'll give it to you in a maximum way. Number one, Adamu Zango, kai ne mutum na farko wanda ya fi kowa ɗaukaka, amma ka fi kowa talauci a Kannywood. Babu mate ɗinka wanda yake da ɗaukakanka kuma yake da talaucinka a Kannywood. Number one kenan. Wannan shi zai tabbatar maka da cewa da ni da kai ba ɗaya ba ne. Na farko. Na biyu, kai ne mutum na farko wanda ni a rayuwata na taɓa gani wanda hasada shi ta wuce guri. Bari in baka abin da sani ce maka kana da hasada. Adamu Zango, lokacin da ka zamo star, babu wanda ke ja da kai. Saboda a lokacin a rawa ka samu Lilisko, ka samu Sani Mai Iska, mijin Fati Muhammad. What happened? Ta gurin rawa ka bence waɗannan mutane. A gurin acting ka samu waɗanda suke battling, Sani Danja ne da Ali Nuhu. Aka zo aka cire Sani Danja daga cikin zancen, ka dawo da kai da Ali Nuhu. Aka dawo ana haka, kai overtaking, ka dawo kai ne mutum na farko da fans suke son su kalla. Kai ne mutum na farko da producer suke bin ka ko ina kake da kuɗi a boot, a jaka, a transfer. Kana ji? Duk wannan ta zo sai da ka dawo kai ne number one, top. In ka je ka samu wasu tsofaffi iyayen maza ka sun ce maka su sun san waye, sun san waye, amma wa suke so? Adamu Zango. Wa suke so? Adamu Zango. Aka dawo abu ya zamo rikici, aka fara maka baƙin ciki ne, aka fara maka hasada ne, ka saki album Bahaushiya, aka zo aka yi rawa, kai abu mai kyau, madadin tun daga lokacin a ɗaga kama a ƙara pushing mu samu mu ma mu kai, don a lokacin yanda kai abin da kai ƴan kudu ma ko sun yi ba za su yi fiye da haka ba. Wannan waƙar ta Bahaushiya. But guess what? Dan adam da halinsa, da aka fara ma hasada, aka waye waye waye, sai da ka zo ma haka je prison akan wannan album din. Daga nan aka zo ka tattara ka baro Kaduna, ka baro Kano ka dawo Kaduna. Da ka dawo Kaduna, me ya kamata ka yi? Kamata yayi tunda har ka samu irin su Falalu Ɗorayi, Tijjani Asase, waye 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 sun biyo ka, su Tahir I Tahir. Su ne kai, kai ne su. Daga Kano ɗin aka da ana biyo ka da kuɗi, ana waye ana waye. Me ya kamata ka yi? Sai ka fara gina yara. Saboda me? Ka riga ka zamo star ɗin da in ka baro wani garin ma ka dawo wani garin biyo ka ake yi. A wannan lokacin baka buƙatar too much film, baka buƙatar kai film fiye da guda uku a wata aya a shekara. Me ya kamata ka yi? Akwai su Yusuf Gaison suna baka kaya kana sawa, dogon yaro, kyakkyawa, ya iya wanka, ya iya wanka, yana son fim. Bayan Allah nan suka dinga bibiyan ka. Akwai Rabi'u ƙaninka, dogo kyakkyawan yaro, da ka mai da waɗannan yaran iya su biyu, inda ka mai da su jarumai a garin Kaduna, da yanzu su kaɗai za su iya riƙe ka. Amma me kai? Ƙin yi kai. Kai daga ƙarshen ƙarawa, in tabbatar maka da hasaranka, duk da ban san me transpiring ba before, amma akwai wani fim da aka yi Basaja, fim ɗin Falalu Ɗorayi ne. Falalu Ɗorayi shi yake da wannan fim ɗin. Kai kai acting, kai kai directing. Mu ban ma taɓa sanin cewa Falalu Ɗorayi ashe na son ya zamo jarumi sosai ba. Saboda me? Duk fim ɗin da yake directing, tsayawa kai ke ɗan barkwanci, mai gadi ne ko kuma ɓarawo ne ko mai kwatan jaka ne, yana yi ne kawai saboda me? Ya focusing akan role ɗin shi na directing. Ba mu san cewa bawan Allah nan yana son ya yi fim ba, ya zamo jarumi. Sai daga baya bacin kun rabu sai muka ga ya fara hawa role ɗin da kanshi a matsayin jarumi. Yanzu guess what? Akwai role ɗin da za a kira Falalu Ɗorayi a ɗora shi, ba za a ɗora ka ba. Amma lokacin da kuke tare baka iya kamai da shi ba. Babu wani jarumi ƙwaya ɗaya da za a ɗauko shi a nuna a ce gashi kai ka riƙe shi sai da ya zamo jarumi. Amma ka duba, in ka koma gurin Ali Nuhu, ka gano cewa baka da wayo ne. In ka koma gurin Ali Nuhu, lokacin da Ali Nuhu ya wani fim da ake kira Adamsi, ɗauko ka yi da Fati Ladan da Sadiq Sani Sadiq.
Ya sa ku a fim ɗin, fim ɗin shi ne ya sa ku a fim ɗin. Me ya dawo? Ko mai gadi ne ko mai aiki ne, ba zan manta ba dai, kamar yana sa wani bakin wando ne da blue riga, akwai dai something blue a cikin kayan shi. As per wani mai gadi ne, wani kasashe, no, ba na kasashe ba, wani kaskantacce a cikin fim ɗin, ko irin mai gadi haka, ko wani ɗan irin da ɗauki wani role wanda, amma shi ya directing, kuma fim ɗinsa ne, na kamfanin sa ne. Haka ake yi. Amma hasada ta ƙi ta barka ka gina kowa. Lokacin da ka faɗi yanzu, babu wanda zai iya ɗaga ka, saboda duk inda ka suke zagaye da kai, babu wanda ka ɗaga. Ka gane abin nufi? Wannan shine babban bala'in hasadan da kake da shi, wanda kwata-kwata baka ma san kana da shi ba. Sai da ka bari Ali Nuhu ya gama da crew, Ali Nuhu ya gama da mawaka, Ali Nuhu ya gama da 'yan fim maza da mata waɗanda ya gina, ya shigo har cikin garin Kaduna a lokacin da kake Kaduna. Ya ɗauki Umar M. Sharif ya mai da shi yaron shi, ya ɗauki Abdul M. Sharif ya mai da shi jarumi. Kana nan baka ɗaga kowa ba, baka mai da kowa jarumi ba, mawaki ba, ba ɗan fim ba. Highest level of hasada. Yanzu ka zo ka faɗo, ba kowa. Ka gane? Wannan yanayin hasada ne. Bari in baka confirmation akan ni kai na sai da kai. Da na zo ne 90 Day Fiancé na gama, na zo ɗauko da ne 90 Day Fiancé season ɗin farko, aka bani kuɗi, na je na sai C230. A matsayina na wanda na san ka, ka sani, kuma muna mu'amala, irin dai kai ba abokina bane close, amma muna mu'amala sosai. Tukan mota ne zo na same ka har gida na nuna maka. Da na nuna maka motar nan a gaban ido na, bari in tuna ma abin da ka ce. Cewa kai Allah mai iko, abin da kai ka faɗa kenan, Adamu Zango, and I quote, "Allah mai iko, mu da muke mun fara fim da waka tun muna yara, wannan opportunity din bai zo mana ba, sai wanda yake a gidan soja shine zai samu wannan dama." A gaban ido na ka faɗa, kai a ganin kama ba komai bane. Da ka yi shiru ka bari sai na tafi ka faɗa a cikin mutanenka, da zai zamo kamar ɗan gulma haka, za a iya cewa munafurci ne ko hasada ne, amma in a like short level, because a lot of people does that. Amma kai ne kai a gaban ido na ka faɗa, kuma gani kake ba komai bane. Level na hasada kenan. In ka duba yanzu zaka ga Fati Ladan, wa mai da ita star? Ali Nuhu. Nafisa Abdullahi, Ali Nuhu. A Sadiq Sani Sadiq, Ali Nuhu. Kai kanka ya baka contribution, Ali Nuhu. Ina ba da wa'annan ne ka gano cewa a matsayinka na rockstar, saboda ɗaukaka ka ta fita kowa. Maza da mata ba wanda kai ka ɗaukaka. Amma har yanzu sai dai mutum ya ce, "Eh, Adamu Zango gaskiya ba laifi, in ka mai aiki yana biya." Ba shi bane. Duk abin da ka bada aka ci, in dai kana da ɗaukaka ko kana da power, ba abinci zaka bada ba. Bada hanya za ka yi a bada abinci. Now, that is hasada side. Ka zamo star, rockstar fiye da kowa, ɗaukaka ta kowa, both Kano and Kaduna. Mutum ɗaya ne nake je na praising naka a koda yaushe, Isa Feroz Khan. Kullum ina je na praising naka sosai. So, but that's minor. That's like minus. Calling mutum ɗaya wanda kuma shi ɗin ma ba wai kai kamar da shi ya dai faɗa cewa kana ka taimake sa a career sa, which is cool. Like dama mun san one way.